Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53, or visit their website www.catforex.com.
Ya yi shiri ya je.
Masu kallonmu da sauraronmu ko'ina a faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani, sunana Shamsu Shagon Niga. Yau kuma mun ɓamɓaro wani sabon aiki ne wanda insha Allahu muke fatan cewa zai ƙayatar da mutane kuma mutane hankalinsu zai dawo a kai. Wannan lamarin ba kowane ba ne ba illa kamar yadda tuntuni bayanai dai sun gabata daga Mamman Bashir Ɗan Liti cewa za a buga damben sarauta a bana. Sai dai mutane da yawa daga gefe, wasu ɓangarori da yawa, suna ta dubin cewa a kamar cewar har yanzu babu wani matashi ko kuma cikin abokanan a karawar shi sarki wanda ke sama, Ali Kanin Bello, ba a tunanin cewa akwai wani wanda ta bayyana cewa zai iya karawa da shi har ya karɓi sarautar a hannunsa, yayin da ma wasu ke ganin cewa kawai zai sake zuwa ne da a takobin sarautar ya koma da kayansa. Wanda mutane, kafin mu shiga cikin shirin da kuma dalilan da ya sa mutane ke faɗin wannan abin, zan yi muku bayani na ji cewar a shi fa damben sarauta, kamar yadda kuka sani, ya bambanta da kowane dambe na kasuwa ko na gasa, wanda wannan damben ya ƙunshi abubuwa ne da yawa. Daga farko dai, daga irin abin da ake samu ga dukkanin wanda ya ci wannan damben na sarauta, wato ma'ana na abin da ya shafi kuɗi, mota, buhuwan shinkafa da katon-katon na Indomie da wannan dai da wancan, ba ƙaramin abu ne ba. Kuma dole dole a ba jarumai su dage 'yan dambe don kowa ya ga ya kama wannan. Uwa uba kuma shine a girma da mutum ke samu, wanda idan fa aka ce sarkin dambe, ana nufin dukkanin wani mai taka dambe da ke ƙasar Najeriya, ko kuma in ce dambe na gargajiyar Hausa, yana ƙarƙashinsa. Wanda a shi Ali Kanin Bello ya ɗauki wannan damben da muhimmanci, wanda tabbaci tabbaci dukkanin wanda ke kallo ya san takun Ali Kanin Bello na dambe. Idan aka ce damben sarauta ne da kuma wanda ba na sarauta ba, yana da bambanci, wanda a mafi yawan 'yan dambe su ma haka suke, amma dai babu dai kamar shi Sarki Ali Kanin Bello, wanda a koyaushe idan dai aka ce damben sarauta ne, ko fuskar Sarki Ali Kanin Bello ka kalla, ka taka ga ba da wasa yake ba. Wanda idan muka zo da dalilan ɗaya bayan ɗaya, insha Allahu mutane za su fahimci maganar mu, wanda amma fa ba yanke hukunci ne ba, bayan duba da cewa shi dai lamari irin wannan babu abin da za ka ce sai dai ka ban ma Allah ikonsa. Idan muka ce cikin matasan 'yan dambe yanzu a ƙasa, idan ka cire Dogon Dogo Mai Takwasara, cikin wayanda ake ganin za su iya wani abin kirki a kowane ɓangare a duniyar dambe, to insha Allahu za ka kawo Dogon Bahagon Zayyanu ne, wanda shi ma nashi lamarin da sauƙi yake, wanda an ga karawar su da Ali Kanin Bello a damben sarautar da ya gabata, wanda Ana cikin damben sai da Ali Kanin Bello ya raunata shi, wanda sai da aka je aka yi mai treatment bayan fili, yayin da Ali Kanin Bello ko da yake tsaye jikinsa yana cira, yana so a dawo ya ida aikin da ya fara, wanda kuma abin da ya faru kenan, ana dawowa ba tare da wani ɓannan lokaci ba. A duba da shi dai Dogon Bahagon Zayyanu yaro ne wallahi mai ƙoƙari, mai hannu kuma mai ƙarfi, mai jini a jika, amma duk da haka Ali Kanin Bello sai da ya hargitsa shi ya bige shi. An fara dambe lafiya lau, amma an kare da bandeji a kai. A ɗan dambe na gaba kuma wanda ake ke ganin kan shi a bakin shi cewa zai iya taɓa dambe da Ali Kanin Bello shine Shagon Auren Tunga, wanda shi a lamarin Ali Kanin Bello ma matsala ba ta taɓa getto mai ba, wanda duk Ali Kanin Bello ya riƙa shi yakan yi mai kamar haɗarin mota ne, kamar yadda kuke gani a wannan damben da idanuwanku ke gani. Duk sai da ya tattara watsa shi ya matsa shi, sannan kuma ya kai shi ya ida a bigewa, wanda wannan tabbas tabbas Shagon Auren Tunga ko kusa ba zai iya a wannan yaƙin ba ko kusa, duba da dai irin wannan halakawa da shi Ali Kanin Bello ke masa, wanda bayan ya bige shi sai da aka yi ta neman rayuwarsa da kar da tudun goshi, inda Ali Kanin Bello ke cewa daga na farko har na sama na sama kowa ya daure. Na gaba kuma za mu ɗauko a Dogo na Genga, wato Dogo Mai Takwasara, wanda bisa ga zahirin gaskiya a shekarar da ta wuce Dogo na Genga babu wani ba yawan dambe ba, kuma ma wanda ya fidda shi a damben sarauta, duk da cewa dai ɗan dambe ne, cikakken ɗan dambe, amma ba ɗan dambe ne wanda duniya ta sani sosai ba, wato Ƙauren Rahamawa, wanda shi ne ma a Dogo Mai Takwasara mummunan kisa, wanda shi ya fidda shi a damben sarauta. Kuma ko da baya ga wannan damben, daga bayan gaskiya a shi a Dogo Mai Takwasara ba wasu dan ba yayi da yawa ba. Idan ka maka ce Dogon Dogo Mai Takwasara ne, shi ma dai a shi ne wanda Ali Kanin Bello ya buga final na damben sarauta ɗin da shi, wanda wasu abubuwa sun faru wanda ke tabbatar da cewa lallai Ali Kanin Bello ya fi ƙarfin Dogon Dogo Mai Takwasara nesa ba kusa ba. Wannan abin ba komai ne ba illa duba da cewa a kisa biyu Ali Kanin Bello ya masa. Kisa na farko yadda ya faru, wanda daga fara damben dai in mai ido zai ga yadda Ali Kanin Bello ya yi cikin Dogon Dogo Mai Takwasara, yana duka, yana amsa, yana karɓa, in ji Baba Dan Moyi, inda dai da ya bige shi a karon farko wannan kisan bai bayu ba, duba da cewa bayani ya zo cewa wannan damben da turi a ciki, wanda an yi tunanin cewa idan aka dawo Dogon Dogo zai yi amfani da wannan daman na cewa ba a bada wannan kisan ba, idan aka dawo don ci gaba da damben ya yi amfani da wannan damar yawa na abin hubbasa, wanda daga ƙarshe dai still wallahi Ali Kanin Bello dai babu abin da ya rage mai, ba ƙarfin da ya ragu daga a ƙwarin gwiwa da ke gare shi akan bige shi Dogon Dogo Mai Takwasara, inda ya sake bige shi kisan raba gaddama a zagaye na biyu na damben da aka shiga, kamar yadda idanuwanku suke gani. Wani babban abin da kuma su magoya bayan Ali Kanin Bello ke gani na cewa har gobe shi Ali Kanin Bello ya fi ƙarfin Dogon Dogo shine Dogon Dogo ba hanya ya biyo straight zuwa final ba, wasu abubuwa suka kawo shi final. Idan muka bincika ɓangaren kudu, mutum ɗaya ne wanda ake tunanin zai yakan iya kawo Bello, Ali Kanin Bello matsala, kuma abokin damben shi, wato Garkuwar Dutse. A shekarar ta wuce dai tabbas Garkuwar Dutse ya bige Ali Kanin Bello so ɗaya, amma Ali Kanin Bello ya yi mai kisa babu iyaka, wanda wancan da kuka gani na farko dai shine ya bige, wanda wannan kuma wanda idanun ku suke gani damben bai ma je ko ina ba, ya shiga tsoron Ali Kanin Bello kamin ba hannun Ali Kanin Bello ya kai ga jikin shi a ce ya mai dukan da ya kamata ya zube. Haka zalika wannan ma da kuke gani, idan kuka duba za ku ga Ali Kanin Bello ya mai da bige shi kamar ruwa, wanda a halin yanzu tabbas tabbas kowa ya san cewa lalle Garkuwar Dutse ba zai iya tsayar da Ali Kanin Bello ba. Wanda idan ma aka zo ga damben sarauta wanda ya wuce, wanda ya fidda a shi a Garkuwar Dutse ba wani ɗan dambe ne wanda ya taka kara karya ba, saboda shi ne Bahago Ɗan Manya, shi ya fidda Garkuwar Dutse a damben sarauta da ya gabata, wanda shi kuma Bahago Ɗan Manya da ya wuce nan da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya riƙa shi a cikin wannan a damben, wallahi sai da ya mai Wani bugu wanda ko da a ce dan uwansa ya kashe, iyaka dukan da zai masa kenan, inda sai da ya mutsa shi ya bibbige shi sannan ya kai shi ya bar. Kuma a fuskar ma shi kan shi Alhassan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda yana daga cikin wanda ake tunanin cewa za su iya cin damben sarauta a shekarar ta wuce da wannan shekarar, fuskarsa da yanayinsa idan za ka duba za ga bai nuna cewa har ma ya yi ya bige wani abin da zai kawo mai matsala ba. Idan muka je gaba kuma shine a kudu, idan ka cire Garkuwar Dutse wanda aka san zai ɗan iya tsiyawa ya yi dambe da Ali Kanin Bello ko yaya ne, to lalle ba zai wuce Alan Ali ba, wanda shi kuma kan shi ta haɗa su ɗin. Kuma ba da damben sarauta ɗin wanda a duk wanda ya kusan da Ali Kanin Bello ya mai, duk yadda kake da takaicin maybe shi Alan Ali, wallahi sai ya baka tausayi, saboda a damben an yi iya ɗauki ba daɗi, wanda ake kira ɗauki ba daɗi, ya yi ƙoƙari sosai, wanda ba lalle ne dole dole sai na nuna bidiyon har ƙarshen sa ba duba da yanayin lokaci. Amma dai duk wanda ya kalli damben ya san yadda aka kai ruwa rana da Ali Kanin Bello da shi wannan a Alan Ali ɗin dai, kafin dai daga ƙarshe Ali Kanin Bello shi ma ya halaka shi, wanda a gaskiya shi kaɗai ne wani ɗan damben kudu wanda ma ke iya kwatankwacin wannan abin da ya da Ali Kanin Bello, wanda ku duba irin kisan da Ali Kanin Bello ya yi mai daga ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su Autan Kudawa su biyun Sama'ila ne aka zo ana neman rayuwa Alan Ali. Duk zagayen da za ka yi dai, daga ƙarshe da gaskiya kwara ɗaya ce wanda za ka dawo kan shi.
Saboda Cewa ba kisa ba ne ba da haka gashi nan an dawo don a
shine a sarki mai garkuwar Cindo, wanda a wannan shekarar ina kisan da shi ma Ali Kanin Bello kisan da lalle za ka tabbatar da cewa lalle lalle zai iya tsayar da Ali Kanin Bello. Wannan damben an yi shi ne a cikin garin Sokoto, dambe 500,000, wato inda aka yi dambe da maimai, wanda na farko ya tashi ba wanda ya bige wani. Na biyu kuma da aka zo dai da ƙarshe abin da ya faru a Garkuwar Cindo shi ya ma Ali Kanin Bello wannan mummunan kisan, wanda bata kare ba kuma sai ga kwatsam ta sake haɗawa a damben naira miliyan 1 da wani masoyan Ali Kanin Bello ya sa, wanda Ali Kanin Bello ya fito ya bayanin cewa lallai ya fahimci matsalar sa da Garkuwar Cindo, matsalar dambensa da Garkuwar Cindo, kuma zai gyara, wanda ya yi wannan bayani ne tun kafin lokacin da za a yi wannan damben. Yayin da aka zo kuma aka taka damben cikin a ikon Allah, dambe ne na naira miliyan 1, amma za ka yi mamakin yadda damben ya ƙare ba tare da wani ɓannan lokaci ba, inda Ali Kanin Bello Garkuwar Cindo abin da ya saba bayan ya yi target ya taso zai kawo ga Ali Kanin Bello, yayin da Ali Kanin Bello ya tarbe shi inda ya sallama shi ya bige. La ilaha illallah. Har an yi an gama an ƙare, wanda wannan damben an yi shi ne a cikin garin a Sokoto, yayin da ko ina ya ɗauka kuma mutane suka sake tabbatar da cewa kenan bayanin Ali Kanin Bello na cewa lalle matsalar da yake na bari ta gyaru, wannan ya sake tabbata ne still a damben da aka yi a Marabar Nyanya ranar Ajon a kullum Garkuwar Dutse, inda Ali Kanin Bello still dai abin da ya faru kenan, Garkuwar Cindo bayan ya gama auna Ali Kanin Bello, yayin da ya taso zai kawo duka, sai a garkuwar Ali Kanin Bello ya tare shi, wanda nan ma kuma ko sakan 10 bai da shi ba ya kai shi ya baro ya halaka shi, yayin da 'yan kallon dambe suka ta ihu kuma duniya ta ɗauka lalle lalle Ali Kanin Bello ya gyaru matsalar dambensa da shi Sarki Garkuwar Cindo. Duk da Sarki Garkuwar Cindo sarki ne wallahi wanda ba a yi masa cika baki ko alwashi, dukkan wani wanda ke kallon dambe ya san da haka, kuma duk wanda ya san dambe zuwa wannan lokacin da muke magana, dukkanin wanda ya san dambe ya san cewa babu wani abu da za ka yi ma Garkuwar Cindo wanda za ka laɓe da shi akan cewa wannan dalili ne na cewa ai Garkuwar Cindo ba zai iya kaza ba. A'a, babu shi. Duk wani ɗan dambe da ke taka dambe a duniya yau, in dai damben gargajiya ne, duk kizan da zaka ma Garkuwar Cindo lallai ba zai baka hujja da kuma ƙwarin gwiwa kuma da tabbaci 100% ba cewar a Ali Kanin Bello ko wani ɗan dambe ya riga ya rufe hanyar da Garkuwar Cindo ba zai sake rage shi ba. Amma dai zahiran abin da ya nuna kenan a dambe biyu na ƙarshe da aka yi, ba a maganar dogon kyallo a cikin lissafi, saboda shi a wannan shekarar ma ta wuce Ali Kanin Bello kisa uku ya mai munana, wanda shi ko da akan kuskure bai taɓa buge Ali Kanin Bello ba a wannan shekarar da ta wuce, wanda Dukkanin wani wanda za ka sanyo, ina kyautata zaton cewa bayan waɗannan a 'yan damben ne waɗanda na zano a yanzu, wanda a yanzu kuma daga ƙarshe-ƙarshe sai zan bar ku da kirari na sarkin damben Najeriya, Ali Kanin Bello.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta kafiri ta kare ko da ubansa aka auna. Wai wa ke so, wa ke suna, wa ke sani gaban sarki dan fata yaro ba ka ji ba gani. Aikin jin bakin aiki, dole ki bakin hula kina ka zama ba. Amma biya biya ya zama kuna je ba ka da
Dan Mamman.
Ai wurin lai na gaya ma. Ai kuma ba ta
To, mu da ni dai Shamsu Shagon Niga, abin da zan ce ba masani sai Allah, ba san macito ba sai miya ta ƙare. Kwanaki dai kaɗan suka rage, insha Allah, idan dai watan azumin Ramadan ya fita, a dawo fagen fama. Allah shi ya san jaruman da za su duba da cewa har da matasa an ce za a saka a cikin wannan damben na sarautar bana, wanda insha Allah daga farkon shi zuwa ƙarshen shi muna tare da ku bi iznillahi. Duk wani taku ko juyi ko wani abu, insha Allah tare da mu za a yi, haɗa da kuma dambe na jihar Sokoto wanda shi ma za a yi na gasa, wanda insha Allah za ku ji sanarwa daga wanda ya kamata da nan motar gwamnan jihar Kano. Ni Shamsu Shagon Niga da ƙarshe nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.